Wannan to, wannan ma to, wannan ma to. Wannan there, wannan there, wannan their. Ma'ana ce kawai za ta cece ka ka gane wanne ake nufi idan aka yi magana da ire-iren waɗannan kalmomin a Turanci, kuma suna da yawa. In ka kalli wannan bidiyon za ka gane akwai kalmomin da a Turanci kawai sai dai idan an yi maganan ka fahimci me ake nufi shine za ka gane wacce kalma aka yi aiki da ita. Kafin nan akwai MK English a Media Mind Academics ga waɗanda suke da sha'awar shiga ajin koyon Turanci. Akwai number a bio ga waɗanda suke neman ƙarin bayani. Idan a Kano ake, akwai makaranta da za a iya zuwa. Idan ba a Kano bane ba kuma, sai dai karatun ta online. Na farko muna da wannan kalmomin, ga su guda biyu. Akwai break, akwai kuma brake. A sauti duk ɗaya ne. Brake, brake, a matsayin birki na ababen hawa. Akwai kuma break na karyawa, break, break. Misali, mu kalle su anan. Brake na farko shine birki na ababen hawa. Zan iya cewa, "Press the brake to stop the car." Ka taka birkin ka tsayar da motan. So wannan kana jin haka, "Press the brake to stop the car," ka san ba na karyawa ake nufi ba, na abun hawa ne. Sai kuma wannan na karya abu. Misali, "Don't break the chair." Kar ka karya kujera. An fahimta? Duk da ba wai iya karya ba, yana nufin ka raba abu biyu ma, shi ma break ne. An fahimta? So "Don't break the chair." Kar ka karya kujeran. So ana kallon wannan an san cewa kawai in aka faɗa ma'ana ne zaka gane da me ake nufi, amma in dai dan iya kalmar ne break, wacce nake nufi? Ta birki ko ta karyawa? Sai wannan kalmomin guda biyu, akwai flour, akwai flower. Flower a matsayin abin da ake amfani da shi wajen yin abinci, flower a matsayin kuma fure. Misali, kamar nan zan iya cewa, so ya flour take na abinci? Flour, flour. We need more flour for the cake. Muna buƙatar ƙarin flour domin cake ɗin, mai cake ɗin. An fahimta? Sai kuma na biyu, shi kuma na flower ya yake? Flowe, flower. Misali, she picked a red flower. Ta ciro jar flower. She picked a red flower. Ta ciro jar flower. To shi ma in aka faɗa kawai salon maganar shi zai, in ka fahimci me ake nufi za a gane wacce kalma ce a gurin. Sai kuma wannan hour a matsayin awa na lokaci, akwai kuma our a matsayin namu. Misali, it's been an hour since we started. Tsawon awa guda kenan da farawar mu. Ya na hour yake? Hour. To amma dai a wajen furici shi ma wannan H ɗin silent ne, ba a furta ta, sai dai a ce hour. It's been an hour since we started. Tsawon awa guda kenan da farawar mu. Sai wannan our a matsayin namu, our, belonging to us. Example, this is our house. Wannan gidanmu ne. To shi ma muka kalla ka, wannan gidanmu ne, kana ji our house, ka san cewa ba za a samu awa na lokaci a gurin ba. Sai wannan guda ukun su kuma, their a matsayin nasu, there a matsayin can, their a matsayin they are. Shi ma ana furta shi a matsayin their. Misali, a matsayin namu, it is their car. Motar su ce. Sorry, na ce namu. It is their car. Motar su ce. A matsayin guri fa, put the book over there. Ka ajiye littafin a can. Put the book over there. Ka ajiye littafin a can. Sai a matsayin contradictory, they are going to the park. Sun tafi gurin shakatawa. They are going to the park. Sun tafi gurin shakatawa. So they are going to the park, shi ma in aka kalla salon sautin duk iri ɗaya ne. Sai wannan akwai to, to, akwai too, too, akwai to, two. An fahimta? To a matsayin preposition wanda ake yin aiki da shi ya nuna zuwa guri kaza. Misali, I am going to the store. Na tafi store ɗin. An gane? I am from Kano to Kaduna. Daga Kano nake zuwa Kaduna. So wannan kenan to, to. Kana jin irin wannan kasan ba za a samu too ba, ba za a samu two ba. So sai to na biyu mai too a matsayin also kuma fassaran shi, ko kuma excessively, irin abu too much, da yawa ɗin nan. An fahimta? I love you too much. Duk da an aka ce too much ba yayi yawa. An gane? I love you too much. Ina bala'in san ka, ki. An fahimta? So sai kuma a matsayin also zan iya cewa I want to come too. Ni ma ina so in zo, ko kuma nice to meet you too. Kai ma na ji daɗin haɗuwa da kai. So also kenan a matsayin too. Shi kuma kana jin irin wannan I want to come too, ka san too ne. Kana ji an sa I nice to meet you too, ka san too ne. Sai two a matsayin kuma menene? Number two. An gane? A matsayin number two. Shi kuma zan iya cewa I have two dogs. Kana jin I have two dogs, ka san wannan gashi abin da yake nufi, ba wancan bane ba. An fahimta? Sannan akwai sea na teku, akwai kuma sea Na gani. Zan iya cewa the sea is calm today. Ya sea na teku yake? SEA ne, shine na teku. The sea is calm today. Tekun a kwance take, irin bata wannan ambaliyan ta je ta dawo din. An fahimta? Kuma nan zan iya cewa I can see the mountains. Zan iya ganin tsaunin. An fahimta? So I can see the mountain. Kana jin wannan kasan see ba na teku bane, na gani ne. An fahimta? Akwai write na rubutu, akwai right na hannun dama ko na daidai. An fahimta? Misali kamar na hannun dama ko na daidai fa, misali zan iya cewa you are right. Daidai ne, gaskiya ne, gaskiya ka faɗa, you are right. Gaskiyanka da gaskiyarka. An fahimta? So ko kuma in ce my right hand is swelling. Hannuna na dama yana kumbura. My right hand is swelling. Hannuna na dama yana kumbura. Kana jin haka ka san dama in ka ji an ce right hand ka san hannun dama ake nufi, ko kuma right side, gefe na na dama. An fahimta? So in aka ce kuma you are right, nan ma ka san right din wannan ce. Sai write na rubutu shi ko fa write, haka yake. Please write your name on this paper. Ka rubuta sunanka akan wannan takardar. Please write your name on this paper. Ka rubuta sunanka akan wannan takardar. Shi ma muna ganin haka, muna jin haka, mun san cewa write ta rubutu ake nufi. To duk wanda ya zo za a iya gane wacce ake nufi. Akwai peace na zaman lafiya, akwai kuma piece na gutsire-gutsire. An fahimta? I value peace and quiet. Ya peace na zaman lafiya yake? PEACE shine peace na zaman lafiya. Amma piece na gutsire-gutsire fa shine menene? Na PIECE. Piece na gutsire ke. I would like a piece of cake. Ina buƙatar gutsiren cake. I would like a piece of cake. Ina buƙatar gutsiren cake. To muna kalla, kana jin sautin magana zaka gane wacce kalma ake nufi, ba wai iya furucin kalman shi kaɗai ba. Piece, na ce piece, wacce nake nufi? Amma in na yi magana zaka gane wacce ake nufi. Ga kuma knew na sabo, ga new na sani. Past tense ɗin know, idan ka riga ka san abu sai ka ce I knew, na sani. Idan kuma ka sai sabon abu sai ka ce new kaza, wani abu. An fahimta? Misali, I knew the answer. Na san amsar. Nan kuma zan iya cewa, to wannan na me? Na sani kenan. In kuma na sabon abu ne fa, zan iya cewa I bought a new phone. Na siyo sabuwar waya. Kana jin a new phone ka san sabuwar waya ake nufi. An fahimta? So ire-iren wannan sai ma'ana ne kawai za ta iya ceton ka ka san wanne ake nufi. Ga kuma na steal a matsayin sata, ga steel na kuma ƙarfe. An fahimta? Ya steel na sata yake? STEAL shine sata. Ga kuma steel na ƙarfe, STEEL shine na ƙarfe. Misali, don't steal from others. Kar ka saci abun kayan mutane. Kar ka saci kayan mutane. Don't steal from others. Kar ka yi wa mutane sata. Wannan na sata ne. Kana jin haka ana yin magana za ka san me ake, wacce ake nufi. Sai nan steel kuma na ƙarfe. The bridge is made of steel. An yi gadar da ƙarfe ne. The bridge is made of steel. Kana jin haka ka san ba za a taɓa sa wacan ta steel a sata a wannan gurin ba. To kana jin haka san ta ƙarfe ake nufi. Sai heal na diddige da kuma heal na warkewa. Misali, ga wannan sentence ɗin. Ya heal na diddige yake? HELEEL. HEAL shine diddige na ƙafa. Heal kuma na warkewa. Misali, my heel hurts. Diddige na yana ciwo. An fahimta? My heel hurts. Diddige na yana ciwo. Amma kuma na warkewa fa, shi kuma HEAL. Misali, the wound will heal soon. Ciwon zai warke da wuri. The wound will heal soon. Ciwon zai warke da wuri. Ga wannan guda biyan, akwai allowed na ba da dama, akwai kuma aloud na yin abu da ƙarfi. Misali, ya allowed na ba da dama yake? ALLOWED, allowed means permitted, ba wanda aka ba wa umarni. Sai aloud na yin abu da ƙarfi, shi kuma yake? ALOUD, aloud. Misali, you are not allowed to smoke here. Ba a baka damar kai shaye-shaye a nan ba, ka sha taba a nan ba. You are not allowed to smoke here. Ba a baka damar ka sha taba a nan ba. Na da ƙarfi fa, please read the text aloud. Da Allah ka karanta rubutun da ƙarfi, aloud kenan, da ƙarfi. To kana jin kowace ka san ga yanda take. An fahimta? Turanci gidan cakwakiya.